Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 33 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Ga waɗanda suka kasance kuma ba baki ba, sai ci gaba da yi mana comment tare da sharing don ba mu ƙarfin gwiwa. A hankali ya ƙara shiga falon, wanda ya kasance shi ɗaya ne kwal, sai toilet, sai wajen kaya. Akwai gado, amma idan ba sani kai ba, ba za ka taɓa sanin akwai shi ba, domin a jikin bango yake. A hankali yake takawa ba tare da ya cire takalminsa ba, har ya ƙarasa kusa da kafet ɗin da ke shimfiɗe fari ƙal. Ido ya tsira mata irin kwanciyar da ta yi da naɗewar da ta yi. A yanzu ɗan kwalin baya jikinta, haka kuma gashin kanta ta cire ribon ɗin. A kusa da ita kuma ɗaya pizza ɗin ce ta buɗe ta ci iya cinta ta bar sauran. Shi ma lemon ta sha ta ajiye sauran. A hankali ya duka kusa da ita. Ya kai hannunsa a gefen wuyanta ya taɓa. Hannuwan nasa ya ɗago yana mai ƙara binta da kallo. Abu ɗaya ne ke masa yawa a ransa, shin ba ta da lafiya ne? Me yasa da sanyin garuruwan nan ita kullum jikinta da ɗumi? Ba ta da lafiya ne? Amma idan ba ta da lafiya, hakan na nufin tun ba yau ba fa. Saboda duk lokacin shi dai da yake taɓa jikinta, haka yake jin yanayin ɗumin jikinta. Jakar ta ya ajiye mata ya karasa ya danna wajen bed ɗin. Gadon ya fito mai ɗauke da 'yan gida-gida a jikinsa. Buɗewa ya ciro zanin gado ya nufi wajen Munira da ke kwance. A hankali ya samu kansa da warware guda ya rufa mata shi kafin ya ƙara zuba fuskar ta ido. Sai kuma ya miƙe a ɗan zabure ya wajen gadon. Bai cire kayansa ba, ya haye saman gadon yana shafa a kansa tare da kulle idanuwansa yana addu'a bacci. A haka har bacci ya ɗauke shi. Shi ya kwanta ba da wuri ba, kuma shi ya riga ya ta tashi domin motsinsa ne farkar da ita. A hankali take ƙara ware dubanta a kansa yana zaune da laptop ɗinsa a saman kujera da bata san a ina ya ɗauko ta ba. Kayan da ke jikinsa yau farare ne kar masu shegen kyau irin na pilot. Sun ƙara haska fatarsa, sun masa wani irin kyau da ya burge ta har ta samu kanta da sakin murmushi. Tana kallon sa tare da dafe kuncinta a bayyane ta ce, "Kai kamar mutumin nan da ake nunowa a TV wallahi. Kai kam ka riƙa shan maganin baki kar a cinye ka." Sai kuma ta kai dubanta da sauri wajen ƙofar, da sauri ta zabura ta miƙe tsaye tare da nufar toilet da ɗan gudu-gudu ta shige ta rufe toilet ɗin. Hakan ya saka shi bin bayanta da kallo kafin ya ɗan girgiza kai. Yana ta aikin nan ta fito ta ɗauki kayanta da ke cikin jakarta. Dan tana farkawa ta fara ganin jakarta, ta kuma komawa da wayarta tana karanta cewa nan da minti 30 za su tashi. Ta kuma duba lokaci ta ga har 9 ta wuce. Da sauri da sauri ta saka suturarta, sannan ta ciro hijab ɗinta na sallah ta tayar da sallah bayan ta gama gunguni. Yana kallon ta ana kiran sallah amma bai tashe ta ba. Sai da ta idar da sallar sannan ta kuma ɗaukar wayarta ta rinka ganin message ɗin ma tana ta aikin tambayoyin nan nata kafin ta faɗa mata yau birthday ɗinsa ne, sun shirya masa ƴar ƙwarya-ƙwaryar surprise kar ta sanar masa. Ɗan bakinta ta tafi a ƙasan zuciyarta tana, "Ai kuɗi ne yake muku yawa shi yasa kuke wannan abun. Ku shagalinku." Tana nan zaune ya miƙe yana rufe laptop ɗin ya ɗauke ta a hannunsa. Ya sakar mata rara ganin kalle-kallenta take hankali kwance ko 'yar gaisuwar nan ba ta yi masa ba. Ci gaba ya da tafiya abin shi. Da sauri ta miƙe ganin a shirye yake, sannan ta ga lokacin tafiyan nasu yayi, tana biye da shi tana hararakiyarsa. Idan ta ɗaga kanta ranta tana ayyana bakin hali tana, "Ba za ka yi min magana bayan ba gaba muke ba. Sai me? Kar ma ka yi min wallahi ni ma ai ba yi maka zan ba. Malam, mu dai je garin namu a maida ni ƙasata, ya isa hakan nan. A zamana da kai ba abin da baka nuna min ba. Bindiga ce, shaka ce, hankaɗa ce, ka kunto min zaki, ka ajiye min zaki. Duka fa dan ka halaka ni. Allah ne ya tsaya min kuma na san zai kare ni." Sun yi tafiya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali kamar yadda suka zo. Pilot ɗinsu biyu ne, ɗayan ma fararen kaya ne a jikinsa kuma baƙin fata ne mai fara'a. Yana tafe ne da nufin ya ƙara gogewa a harkar tafiya. Sai ƙawayenta da yallaɓai wanda suka Wanda suna haɗa ido sai ya sunkuyar da kansa. Binta yake yi kawai da kallo ƙasa-ƙasa, yana jira su kaɗaice ya isar mata da saƙon zuciyarsa. Shi kan wannan lamari na bashi tsoro. Da ba dan ya ga abin da aka rubuta a shafin masarautar cewa ba matarsa bace, ba budurwarsa bace, ba ma ƙawarsa bace, yarinya ce da mamansa ta ɗauko. Kuma aiki take yi a ƙarƙashinsa. Bayan wannan babu komai a tsakaninsu. Ya ɗan samu nutsuwa. Amma da shi ma hankalinsa har ya tashi akan lamarin. A babban ɗakin da suke haɗuwa yayi maganarsa ta ƙarshe kan kowa ya riƙe wayarsa a hannunsa. Suka shiga ga baki ɗayansu, inda Munira ta taɓe baki ta ɗan karkace ganin da duhu a ɗakin. Duk da ba su saba ganin hakan ba. Ta haɗe fuska tana riƙe da hannun Saudat. Ta ce, "Bara ki ga yadda zai yi da ya shigo." Ta ɗan yi gaba ta dawo ta ce, "Fuska kamar kunun safe. Zai kalle mu ya ce kun dawo daga aiki, aiki kuka tafi. Kun yi ku yi ku sauka, hakan ba yana nufin ba za ku sami kira a kowane lokaci ba. Idan kira ya same ku, ku amsa, ku samu takardar kora." Ta ƙarshe tana taɓe bakinta ta ce, "Kamar wani aikin shiga aljanna." Saudat ke dariya kasa kasa za ta yi magana tare da mamakin duhun wajen. Ta yi gaggawar ja ta tsaya ganin gabaki ɗaya wajen ya ɗauki wani irin haske da walwali. Da sauri suka kai duban su suna kallon lokacin da Hanja ya shigo tare da wasu ma'aikatan gidan. Lokaci ɗaya ɗakin ya ɗauki ɗan sassanyen kiɗa irin nasu na taken sarakan garin su mai haɗe da waƙar happy birthday. Sai kuma 'yan matan da suka shiga rawa su shida, rawar iri ɗaya ne, da alamu suna yi mishi murna ne. 'Yan matan masu kyan gaske, farare ƙarƙar, suna takun cikin tsari suna juyi, hakan ya sa sauran suka kama tafi. Duka ana ɗan rawa ana taya waƙar happy birthday ɗin ga Hanja, wanda ya ja ya tsaya tun da ya shigo yana kallon su baki ɗaya, fuskarsa bata bayyana me yake ji game da abin da ake yi ba. Amma ga dukkan alamu ya ji daɗin hakan, domin da bai burge shi ba da ya yi tafiyarsa. A hankali Munira ta fara gyaɗa kai don lokaci ɗaya ta rinka jin waƙar na shigar ta. Sai kuma ta ga rawar da suke san ba haka ya dace su yi ba. Rawar da ya dace su kaɗa su juya su karkashe kai. Amma sun zo suna wata irin rawa, suna wani mimmiƙe hannu maimakon su ba da kala su saki jiki su taka rawa. A hankali ta janye hannunta daga cikin na Saudat ɗin da ke murmushi, ita kanta bata san abin ya ɗebe ta ba har ta ƙarasa inda ake rawa, ita ma ta hau rawar tana juyi. Sai da ta yi juyi kusan wuri ta kula da ana tafa mata kamar yadda duk wacce ta yi abin bajinta ake tafa mata ana shan dariya da morewa. Sai da idanuwanta suka sauka akan fuskarsa ne gaban ta ya faɗi. Lokaci ɗaya kuma ta nemi ta tsaye da kanta da rawa. Lokacin ne kuma aka shiga turo katon kek ɗin da aka yi masa. Masu rawa na yi, masu tafi na ganin kek suna yi. Har aka kusa turowa gabansa inda yake tsaye ke kantar kan idan ya buɗe baki aman wuta zai yi saboda ɓacin rai da kuma jin haushin shirman yarinyar nan da ya gama yi wa jawabin ta kama mutuncin maɗinsa. Ita ce ta zo cikin mutane tana rawa. A hankali ya ɗaga ƙafarsa zai ƙarasa inda take, daidai wani lallausan hannu ya shiga cikin nasa. Hannun mai ɗauke da sanyi da kuma laushi, sai kamshin turaren da ya ɗauke shi. Hakan ya sa shi ya jiyo da ɗan sauri dan ganin ko waye. Lokaci ɗaya idanuwansa suka sauka a kanta. A hankali ya lumshe idanuwansa ya kama buɗewa ya kai dubansa kan hannun kafin ya ɗago da wani yanayi. Ƙasa-ƙasa ya furta mata, "Sakan mana hannu." Hannun nasu ita ma budurwar ta bi da kallo kafin ta saki a hankali. Cikin sassauyan murya ta ce, "Me ya haddasa maka ɓacin rai a rana irin ta yau, ranar birthday ɗinka, my prince?" A hankali yake bin su da kallo sun yi sau-sau suka kuma fice ita da Saudat. Kafin ya kuma bin yallaɓai da kallo wanda shi ma ya sulluɓe ya fice da ɗan sauri. Ya yi gaggawar mai da dubansa wajen inda aka kawo mishi kek ɗin happy birthday ɗin. A hankali ya taka kafarsa ya nufi wajen kek ɗin. Bayan ya yi yayinsa ya tattaro jarumtarsa ya ba wa fuskarsa damar ta ɗan saki murmushi. Lokacin da babban sojan da ke kula da lafiyarsa da kuma yanayinsa ya ɗan matso kusa da shi ya ce ya ɗan sake fuskarsa za a yi musu hotuna, ga kuma 'yan jaridu. Lumshe idanuwansa ya cike da jin haushin lamari irin wannan. Da yawancin abu za a saka ka yi ba don ranka ba, sai don kawai ka burge wani. Kuma ya zame maka wajibi ka yi duba da irin yadda mahaifinsa ya sa sunan shi akan wanda zai gaje shi.
Hankali ya taka ya tsaya gaban kek ɗin, masu ɗauka na ɗauka. Manya-manyan ma'aikatan suka saka shi a tsakiya. A hankali ya ɗora ya siririyar wukar da aka bashi, ya ɗago duban sa ya kai wajen da ta ringa ɗaukar rawa. Kafin a hankali ta kai hanyar ficewa suka fice. Ko ina suka tafi yanzu? A hankali ya maida kan kek ɗin ya ɗan saki wani murmushi kafin ya yanka kek ɗin inda aka shiga tafawa. Aboki, ta faɗa muryarta a sanye a lokacin da suka durfafo palace ɗin, amma suka ja suka tsayar da motar. Ya jiyo da duban sa, muryarsa a sanye ya ce, "Munira, please Saudat, ki saka baki ta daina min zancen wannan dogari, tana damuna da shi." Munira ce ta kuma kallon sa, ta juya ta kalli Saudat wacce ta sunkuyar da kanta tana ɗan murmushi. Dama ta san Arna, wallahi ta gane son Munira yake ba tun yau ba, amma ta yi mamakin da bai bayyana mata ba sai yanzu. A hankali Munira ta ce, "Dogari aboki, me yasa kake so na bar maganar dogari a rayuwata? Ka kuwa san tun ina yar karama nake dakon wannan buri?" Yaran sauri ya ce, "Buri ne ba buƙatar zuciyarki ba mai Munira. Shin zama zaki ki ta jiran ƙila wakala, ko kina tunanin kina iya ba wani da ke son ki damar ku yi soyayya?" Munira ce ta kuma satar kallon Sauda, haka kawai take jin ba ta son maganar ta yi nisa sosai. Amma ba za ta iya yi mishi wani abun ba. Haka suka kasance a mota ɗaya nan ba ta tunanin za ta waske. A hankali ta ce, "Burina ne." Yallaɓai ne ƙara ƙure ta da ido kafin ya ce, "Ni kuma ke ce burina Maimuni." Sai da gabanta ya fara da sauri ta kura masa ido da wani irin duba. Tana jin zuciyarta na buga a hankali a hankali. Kafin ta cire dubanta tana kallon waje. Ta kasa gane a wani hali take. Ta kasa gaskata kunnayenta, ta kasa gane a yanzu a wani yanayi za ta ajiye wannan rana. Wai ita Munira wacce take ƙuryar ɗakin ƙauyen unguwarsu ita ce ta haɗe ɗaukakar Ubangiji a yau, har ta samu furucin so daga bakin mutum mai daraja irin Yallaɓai. Yallaɓai Attahir musulmi ne, mutum ne mai tausayi da taimako. Mutum ne mai girmama mutane, mai girmama talaka. Ya kasance mai bata tallafi a kowane yanayi da take ciki. Na Allah bana so ki bani amsa haka kai tsaye. Bana so ki so ni don wani dalili daban. Ni ina son ki kuma gani a gaban ki, bana so ki daidaita ni da mabarkinki. Munira, ni ne zahirinki. Munira, ina son ki. Dan dai ba wani ya riga ya fito wanda ya fi ƙarfi na ba. Bana tunanin zan iya barin ki akan tsumayin da kike yi. Maimuni, idan ma so kike na je na saka rigar dogari, zan saka na riƙe sanda irin na dogari dan na amsa sunan miji a gare ki. Ya ƙara shi yana ƙara sanya yadda muryarsa yana kallon ta. Wani irin yiwu take ji a kunnenta, wani irin lamari mai wuyar fassara ya ƙara ziyartar ta. Me ya aibin Yallaɓai? Me zai saka ta kasa aminta da shi? A halin shi ɗin babban mutum ne, shi ɗin mai tausayi ne. A hankali ta ji hancinta don ji take kamar iska na mata kaɗan. A sanye ta ce, "Haba Yallaɓai." Yallaɓai ne ƙara tsatsare ta da duba kafin ya kuma cire idanuwansa a kanta. Yana kallon Saudat ya ce, "Ko dai ta kamu da son wani na ne?" Saudat da ta ji wani shauƙinsa na ɗibanta ta rinka murmushi a hankali ta ce, "Ka ba mu lokaci. Za mu san amsar da za a baka insha Allah, kuma amsa mai kyau ce. Ka ƙarasa da mu gidan sai mu nemo amsa. Sai mun nemo maka amsa kwana nan kusa." Ajiyar zuciya sauke kuma kura mata ido. Ya ga sai datse haƙoranta take, a hankali ya tada dalleliyar motar sai ya fara tafiya. Motocin hanja suka wuce da wani irin gudu ga baki ɗayansu suka nufi cikin fadar. A lokacin da suka karaso sai da ta fito ta nuna ID card ɗinta kafin aka ba su damar shiga. Daga ita sai Saudar, bayan bodyguard ɗinta sun karaso da sauri suna faɗin a can suke suna jiranta ba su ganta ba, shine suka biyo tawagar Yallaɓai. Ashe ta biyo shi sun taho. Ita dai ba ta da ƙarfi a halin yanzu, shi yasa bata kula su ba. Ta bi motar Yallaɓai da kallo har ya tafi, ta ɗan saki murmushi. Suna shiga ta saki ihu har da tsalle. Ta riko hannun Sauda ta ce, "Wayyo na shiga uku. Sauda da aboki fa, aboki shi ya ce yana so na." Sauda da ke murmushi tana bin tsarin fadar da kallo cike da ƙauyanci, duba da yau ne rana ta farko da saka kafarta albarkacin albarkaci, duk da irin yadda kafafuwanta suka taka ƙasashe daban-daban. Ta kuma kai ziyara da mahaifinta da yake babban mai kuɗi ne a waje.
A waje daban-daban, sai ni ɗin ne da ya zame mata abin kallo, har ma ta kasa ɓoye ƙauyancinta. Munira ce ta taɓa ta tana girgiza ta ce, "Kina tare da ni kuwa?" A ɗan firgita ta riƙe hannun Munira ta ce, "Muni, mu gudu, kalli yadda sojoji suka bace a gidan nan. Kina ganin su da makamansu. Dan Allah kalle su jibgi jibgi. Suna iya rufe mun da harbi a kowane lokaci aka buƙaci da siyaka." Munira da bata san asalin aikin wayannan mutane bai, ta dai a tunaninta dan kawai suna mai kuɗi ne ya saka suka zuba irin waɗannan dakaru da kuma ƙananan jirgi da suke yawo a cikin harabar wajen suna gifta ta koyaushe. Ke waɗannan sojojin ba bindiga ba ce a hannayensu, ‘yar wuƙar roba ce, kuma waɗannan jiragen na wasa ne, bana zaton na gaske ne. Ido Saudat ta zaro za ta yi mata magana, ta yi gaggawar haɗiyewa sakamakon sojan da ya nufo su. Fuskar sa haɗe ya ja ya tsaya a gaban su. Fuskar sa haɗe ya shiga tambayar da wa take tare, yaushe ta ɗauko wannan suka shigo gidan nan, a wajen wa ta samu damar haka. Da mamaki Munira ta buɗe bakin ta ce, "Amma giya ka sha yau mako, yanzu dan za a shigo da ƙawata sai ta bi layi an caje ta, sai ka ce maula ta zo yi." Ya yi niyyar jan ƙawarta ta ya fitar da ita, ya ji magana daga Bluetooth ɗin da ke kunnensa. Hakan ya sa da sauri ya dakata kafin ya juya ya ba su hanya. Inda Munira ta girgiza kai ta ja hannun Saudat, jikinta yana rawa saboda tsoron wannan mutumi da kamar ya cinye ta ɗanya. Ta biye mata suka shige ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hani nake cewa a yi saurare lafiya.